Ashe za mu gana littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na bakwai. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk sun gama breakfast, su Sahil suna waje sun yi gaba. Abu ne ya fito hannun shi riƙe da kaki ya ce, "Ku zo in kai ku." Dukkanin su ihu suka yi suna, "Ye, yau Abu ne zai kai mu makaranta." Dariya Abu ya girgiza kai yayi gaba, suka biyo shi a baya. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, littafi na shida mun dakata ne a wurin, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Dropping ɗin su yayi a cikin makaranta, yana kallon su sai da ya tabbatar sun shiga ajujuwa sannan ya tafi. Shiga suka yi class ɗin suka samu seniors ɗin su sun shigo NSS2. Kallon su suka yi duka ga babu yayyun su maza a ciki, su Sagar Jawan a SS1 suke. Sudais da Salim Sahil su ne suke aji ɗaya da su Tajuddin wato SS2, sai dai shi ya rubuta paper tare da 'yan SS3, shi yasa ya daina zuwa makarantar. Wuce seniors ɗin suka yi suna gaishe su cikin harshen Turanci. Asara da ke bayan su ta zo ta wuce bata ko kalle su ba. Ɗaya daga cikin su ne ya ce, "Hi, come here." Juyawa ta yi ta kafe su da wa'annan mayun oiling eyes ɗin nan nata tana kwaɓe fuskanta. Sosai Asara ta tafi da imanin Fuad Abubakar Daula. Ji yayi bai taɓa kallon yarinya mai irin kyau ɗin Asara ba, hakan yasa ya ji yana son ta. Magana friends ɗin shi suke mishi, amma shi gaba ɗaya akalar hankalinsa yana ga Asara. Matsowa kusa da ita ya ce, "What is your name?" "I am Asara Abdulhamid Bishara by name." Ta bashi amsa. Murmushi ya sake jin yar gidan su Tajuddin ce, ya ce, "Good, go and sit down." Wucewa ta yi ta je ta zauna a kusa da Zoya. Bacci yake amma ji yayi kamar ma ana kallon shi, hakan yasa ya tashi yana dan mummutsutssuke idanuwa. Sauke idanuwa ya akan Ammi da ke zaune akan gefen gadon shi, ta zuba mishi idanuwa kamar ma za ta cinye shi. Kau da kanshi gefe yayi, ya tashi akan gado ya nufi toilet yayi brush ya wanke fuskan shi ya fito. Ya zauna akan gado ba tare da ya dago kai sun haɗa idanuwa ba. Ammi girgiza kai ta yi dan ta san in za su shekara a haka Tajuddin ba zai ce mata komai ba. Ta ce, "Ina kwana, Tajuddin?" Tun da yake bai taɓa jin kunya ba irin na yau, saboda shi babu ajandan kunya ma a rayuwar shi, amma yau sai ya ji ya kunyata a gaban mahaifiyarsa. Ganin mahaifiyarsa tana gaida shi, hakan yasa ya ji kamar ma bai kyauta ba. Kamar yadda yake kuma nature shi yake kullum babu walwala a tattare da shi, murya ciki cike ce, "Ina kwananki?" Da sauri Amin ta kalle shi tana tantance shin maganar nan da gaske daga bakin shi ne ya fito koko kuma kunnenta ne yake mata gizo jin da ta yi, saboda a iya saninta bata taba jin Tajuddin na ya gaisar da kowa ba, saboda hatta a makaranta an sha yin wannan case ɗin, don ko mutuwa malami zai yi, ko da zai mutu Tajuddin ba zai taɓa gaishe shi ba. Har gwara malamin da ya koyar da su a gida da ke wannan ya shafi addini, yana iya ƙoƙarin shi wajen cewa, "Ya Ustaz ɗin, barka da zuwa, ya hanya?" Shikenan iya maganar kenan har malamin ya gama koyar da su ya tafi, ba wata magana da take ƙara haɗa su in ba ta koyarwa ta karatu ba. Bata gama wannan tunanin ba ta sake tsinkayen muryan shi yana gaishe ta. Muryanta na fitowa da sauri-sauri ta ce, "Lafiya lau, Taj." Tun daga nan kuma shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya sake cewa komai. Matsowa kusa da shi Ammi ta yi, gabaki ɗaya yanayinta ya sauya. Kallo ɗaya za a mata a fuskanci tana tattare da damuwa. "Tajuddin, jibi ne tafiyanka, ba na son ka tafi da fushin mahaifinka a ranka. Shi yasa na zo na roƙi yafiyarka da ka yafe min akan abun da na yi maka a rayuwa a matsayita ta mahaifiyarka. Ka yi haƙuri kar ka tafi da ni a ranka, wallahi ina azabtuwa da yadda kake ƙin kula ni da kuma sauran 'yan uwanka. Na yi maka imani da Allah babu wanda ya taɓa saka tsanarka a ran shi, duk muna son ka. Kai ne kawai ka cire kanka daga cikin mu, ban taɓa jin ina son wani abu a rayuwata ba irin kai. Ɗana, dan Allah dan Annabi ka yafe min, wallahi abun da ya faru a wancan lokacin sharrin shaiɗan ne." Folding ɗin hannuwanta tai tana bashi haƙuri ga idanuwanta da ke tsiyayo da ruwan hawaye. Bai taɓa tunanin akwai ranar da a rayuwarsa zai zo ya tsaya ya saurari Amme ba, saboda kullum laifinta yake gani. Ita ya yi holding responsible na rushewar farin cikinsa, amma da yake tsakanin ɗa da uwa sai Allah ya sa ya ji ba zai iya jurewa ba, ba zai iya share ta ba har iya rayuwarsa, duk da kuwa girman laifuka da ta yi mishi. Duk wani ɗan arziki kuma ɗan halak ba zai taɓa ƙaunar hawayen mahaifiyarsa ba, sai dai kuma in wannan ɗan bai yi albarka ba, saboda duk duniya babu abun da za ka gani ka ji ko kuma ka tuna kana da ita.
Kake jin daɗi kamar mahaifiya. Su ne jigon rayuwarmu, sun yi mana komai lokacin da bama da komai. Muka naɗe a cikin muka zauna a cikin cikinsu, ta kula da mu, ta yi mana duk abin da zai samu a cikin farin ciki, ta sadaukar da nata farin cikin a duk sanda domin ta inganta rayuwarmu kuma har zuwa girmanmu. Wallahi duk wanda yake son gamawa da duniya lafiya to ya bi ta, ya bi Allah da manzonsa, sannan kuma ya bi iyayensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu bi mahaifiyarmu sau da ƙafa, domin dai in ka rasa ta to ba za ka ta samu ba, in ka rasa ta ba za ka taɓa samun mai maye maka gurbinta a duniya ba. Allah ka ba mu ikon ci gaba da yi wa iyayenmu biyayya, ya Allah, kamar yadda suka faranta mana, Allah ka ba mu ikon faranta musu duniya da lahira. Juyawa ya yi rungume ta, ya kwantar da kanshi akan kafaɗarta, yana sauƙi ajiyan zuciya. A iya sanin shi, tun da ya san kanshi bai taɓa jin shi a jikin mahaifiyarsa ba sai yau. Hakan yasa ya ji shi gaba ɗaya ma wani farin ciki ya mamaye shi gaba ɗayan shi, ba kamar ba baya ba. Amma kam Ammi kan sai gode ma Allah take yi da ya nuna mata wannan rana da ta kasance tare da ɗanta mafi soyuwa a gare ta. Shafa kanshi ta yi a hankali ta furta, "Ubangiji Allah ya maka albarka, ya baka sa'a duk inda ka saka kanka. A duk inda ka saka kanka a gaba, ya Allah ka kare mini shi, ya Allah ya kare mini kai a duk inda zaka je. Amin," kawai yake cewa, ga baki ɗaya jikin shi yayi sanyi. A haka ya raba jikinsu ta ce, "Tashi mu je dining mu yi breakfast, na fara jin yunwa." Har a cikin zuciyar shi baya son zuwa, amma baya jin zai iya ja da maganar mahaifiyarsa a yanzu. Mikewa ta yi ta riƙo hannuwan shi suka fita. Duk suna zaune a dining table, an yi serving ɗinsu breakfast, amma babu wanda ya ci, suna jiran fitowar Ammi ne su fara cin abinci a tare. Hajiya Karima dama ita ba wani hulɗa take yi da su ba, yasa ma bata fito ba, tana faɗinta. In taƙaice muku ma bata fita, bata fiye cin abinci tare da su ba kamar yadda al'adar gidan yake. Duk waɗanda ake cin abinci da su, to idan guda ɗaya baya nan sai an jira ya bayyana. Ammi suka hango tana saukowa daga stairs, hannunta riƙe da na Tajuddin. Ware idanuwa suka yi sosai don son tabbatarwa shin da gaske Tajuddin suke gani ko Ammi. Suna son su tabbatar shin da gaske. Idan kuwa da gaske su ɗin ne, to yau ranar sa'a ce a gare su. Shine abun da suka daɗe suna jiran su ga ranar da za su ga haka, yau Allah ya nuna musu. Har su Ammi da Tajuddin suka iso dining table ba su sani ba, suna ta al'ajabi haɗe da farin cikin zama Ammi da Tajuddin suka yi. Ammi da kanta ta yi serving Tajuddin breakfast ya fara yi ba tare da ya kula da kowa da ke wajen ba. Ammi ta ɗan kalle shi tana ɗan taɓa hannuwanta. Hannun shi. Ɗago kai yayi ya kalle ta yadda ba wanda zai ji ta. Ta yi mishi raɗa a kunne, "Baka gaishe da abbin ɗinku da sauran." Shiru yayi, bai yi iya yin magana ba. Ya ci gaba da cin abincin shi. Su dai duk ido suka zuba mishi. Abbas, Hafiz, Ahmad sai murmushi suke yi. Dukkaninsu sun yi farin ciki haka da ya faru, saboda duk a cikin ƙanninsu sun fi ƙaunar Tajuddin. Kullum ba sa da burin da ya wuce su ga suna tare da shi suna hira na farin ciki da annashuwa, amma hakan baya yiwuwa. Sai da ya kusa cinye breakfast ɗin shi tukunna, kanshi a ƙasa bai ɗago ba, ya ce, "Ina kwana." Gaisuwar yayi bai kira sunan kowa ba, murmushi kawai suka yi suka amsa a tare. Haka suka yi breakfast ɗin su yau na musamman, duk da Tajuddin tun da ya wannan gaisuwar bai sake ce musu komai ba har ya gama. Ya miƙe ya part ɗin Anti Amarya don duba Asara. Shi duk a tunanin shi tana can tana bacci, bai yi baya da masaniya akan yau ta fara zuwa makaranta. Yana dab da fara haura sama Hafiz ya ce, "Asara fa sun tafi makaranta, ita ma yau ta jona su." Kallon Hafiz yayi ya ce, "Okay," ya wuce part ɗin shi. Abi ne ya kalli Ammi ya ce, "Alhamdulillah Hamdiya, gwara da kika je kika samu kuka yi magana da shi, naga ya fara saukowa yanzu. Allah ya sassauto mana da irin wannan zuciyan tashi." Dukkaninsu da amin suka amsa, amma banda Hajiya Huraira da ranta ko kaɗan bai so haka ba. Allah Allah take a watse ta je ta samu Hajiya Karima ta shafa mata labarin abin da yake faruwa, domin hakan barazana ne ga ƙudirinsu da suke da shi a ransu. Tun daga safe har yanzu da ya kasance ƙarfe 5 saura sun kusa tashi, Fuad Abubakar Daula ya shiga ajin su Asara ya fi a ƙirga dan kawai dai ya kalle ta, ya shiga yanzu ya ce wannan, ya aikata wannan, ya fita. Su kam suna ta murna an kusa tashi su dawo gida. Lokacin.
Lokaci yana yi aka buga ƙararrawar tashi daga makaranta. Drivers ɗinsu ne suka zo suka ɗauke su zuwa gida. Misalin ƙarfe 5:30 na yamma, Malam Mamman ya shigo gidan hannunsa riƙe da wata atamfa mai sauƙin kuɗi. Ɗakin Maryam kawai ya shiga. Ya same ta suna zaune suna shan shayi da biredi, ita da Asmita. Zama yayi fuska a sake ya ce, "'Yar baba, gama ki zo mu je mu kai ɗinkin kayankin nan da na saya miki." Cike da yarinta Asmita ta ce, "To baba." Kallon shi Maryam ta yi ta ce, "Malam, sai na ga kamar yamma ta yi da kuɗi da ka bari kogo." Bai bari ta ƙarasa faɗan abin da take son faɗa ba, yayi saurin taron numfashinta da faɗin, "A'a, haba Maryama ta, yau za mu kai ɗinki don gobe muka yi da telan zai gama mana kayan. Ya ce mu je mu kawo ko da bayan magariba." Sam hankalinta ya ƙi yadda da fitan da za su yi, amma gudun ɓacin ran nashi yasa ta yi shiru. Zuciyarta sai saƙe-saƙe yake mata, ga zuciyarta da ke bugawa sosai. Kasa ci gaba da shan shayin ma ta yi, ji ta yi ma baya ma mata daɗi ko kaɗan. Asmita na kammalawa ta ce, "Baba, na gama." "Yar baba, tashi mu je." Saka mata hijabi ya ɗauke ta suka fita har bakin ƙofar gidan Maryam ta raka su. Bye bye Asmitan take mata da murmushi mai ƙayatarwa kan fuskarta har suka ɓace wa ganinta, sannan ta koma cikin gida. Ji ta yi abu mai sanyi ya sauko mata kan kumatunta, da sauri ta saka hannuwa jin menene wannan ruwan sanyi, sai ta ji ruwan hawaye ne yake gangarowa. To menene yasa idanuwan ta zubar da ruwan hawaye? Allah ka dawo min da su lafiya. Ta shiga ɗaki ta zauna tana addu'ar haka. Nafe Malam Mamman ya tara suka shiga ciki, ya faɗa mai keke Nafe ɗin inda za su je. Tafiya suke yi mai matuƙar nisa da sai da yasa Asmitan ta gaji ta kwanta a jikin shi har bacci ya fara ɗaukanta. Ta ji mai Nafe ɗin ya tsaya, fitowa yayi da ita ya sallami ɗan adaidaita sahu ya fara tafiya. Wata danƙarerriyar baƙar jib ya nufa yana riƙe da hannun Asmita. Lokacin da ya iso motar, ƙwanƙwasa gilashin ya yi aka sauke. Wasu murɗa-murɗan maza na gani suna zaune a ciki, fuskar su babu alamar imani ko ɗigo a tare da su. "Yauwa, ga yarinyar nan na kawo muku ita, sai ku ban sauran cikon kuɗin nawa." Fitowa ɗaya daga cikin su yayi ya karɓi Asmita a hannuwan Malam Mamman. Tirjewa ta fara yi tana kallon baban nata. A gaban idanuwanta aka fito da kuɗi suka kai kimanin naira 500,000 aka bashi. Kuɗi ne masu yawa. Wanda yake zaune a cikin motar ya ce, "Da farko mun baka kuɗi 200,000, yanzu ga cikon sauran nan duka ya kama kenan ka siyar mana da yarinya naira 700,000 kenan." Hannu na ɓari ya karɓi kuɗin yana, "Eh, haka ne ranka ya daɗe, na gode sosai." Sa Asmita suka yi a motar suka zuge gilas ɗin motar, tana kuka kamar ranta sai fita. Kamar ranta zai fita, ko a jikinsu suka ja motar suka tafi. Sai da suka yi nisa da suka ga kukan nata zai dame su, suka shaƙa mata wani abu a hanci. Nan take bacci ya kwashe ta. Kai, rayuwa a bar tsoro ne. Allah ka raba mu da son zuciya. Hankali kwance Malam Mamman ya koma gida, sai da ya kusan isa gida tukunna ya zuba ƙasa a jikin shi ya futu-futu ya koma kalar tausayi ya shiga gida. A bakin ƙofa ya samu Maryam ta doka uban tagumi tana jiran su. Ganin ya shigo shi kaɗai ne yasa ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Malam, har kun dawo? Yana ya na ganka haka, ina Asmita?" Goge guntun hawaye ya ce, "Maryama, mun je mun kai ɗinki, muna dawowa za mu dawo. Ta ga ‘yar bebi ta ce wai in siya mata. A cikin rububin mutane na nemi Asmita na rasa, na yi neman duniyar nan na amma ban ganta ba." Kukan kura Maryam ta cunkumi wuyan Malam Mamman, "Ƙarya kake ɗan iskan munafuki mara tsoron Allah, wallahi sai ka fito min da ƴata. Dama tunda na ga ka fara son yarinyar nan zuciyata ta raya min wani abu mugu azzalumi. Ka je ka salwantar min da rayuwar yarinya, ka ce wai kana cewa wai baka san inda ta yi ba." Duk wannan maganar da take da ƙarfi take tana kuka kuma tana damƙe da wuyan Malam Mamman da iya ƙarfinta. Maƙotansu sun ji hayaniya yayi yawa yasa suka shigo. Matan ne suka je suka samu suka raba Maryam ɗin a jikin Malam Mamman. Faɗuwa ƙasa ta yi tana kuka da birgima abun tausayi. Wannan zafin uwa ai uwa ce, wannan zafin uwa ce kaɗai za ta san zafin in aka raba ta da ɗanta, musamman ma a lokacin da take zargin cewa an salwantar da rayuwarsa kuma ake tabbatar mata da cewa wai ya bi gawan shanu. Ɗaga ta suka yi suka kai ta ɗaki suna tambayar ta abin da yake faruwa, da ƙyar ta isar ta fara sanar da su. Hankalinsu ya tashi, nan take aka bazu aka fara neman Asmita haɗe da yin shela a cikin garin Damaturu. Wannan shine abun da ya faru a garin Damaturu. Mu koma cikin garin Maiduguri.
A cikin garin Maiduguri kuwa, suna dawowa gida ko part ɗinsu bata je ba, ta nufi part ɗin Tajuddin. Ya fito daga painting room kenan ya ji an rungumo shi ta baya, durƙusawa ya iso tsayinta yana ƙare mata kallo sosai, ta yi kyau ga uniform ɗin nan. Slice smile ya yi sake mata ya ce, "Kin yi kyau sosai." Fari ta yi da idanuwa ta riƙe ƙugu ta ce, "Tajujuna, let's go and play on the field. Eh, ka zo mu je mu yi wasa a fili." Bai ba ta amsa ba, ya je jikin beside locker ya ɗauko wata haɗaɗɗiyar kyamara, hoto yake so ya yi mata saboda uniform ɗin sun yi matuƙar yi mata kyau sosai. Ɗaukanta a hoto ya fara yi, sai iya yi take zuba mishi, shi kuma yana snapping ɗinta, sai da ya gaji dan kanshi. Sai da ya gaji dan kansa. Ya ce, "Okay, go and take up your uniform." Tana jin haka ta fita da gudu zuwa part ɗinsu. Uncle Amin na ƙoƙarin fita ya ci karo da ita. "Asara, har kun dawo?" Gyaɗa mishi kai ta yi sannan ta ce, "Daddy, ka cire min uniform ɗina, za mu yi wasa da Tajujuna." Janye ta yi a bakin kujera ya zauna ya ijiye wayoyin hannun shi ya cire mata uniform ɗin. Sannan ya ɗauke ta ya je mata wanka ya sa mata kaya marasa nauyi ya ce, "To, a dawo lafiya." Tun bai karasa cewa komai ba ta fita da gudu tana mishi bye bye. Murmushi yayi sannan ya koma ya canza kayan shi don ruwan ya ɗan taɓa shi da ya mata wanka. Wasa suka yi field ɗin daga shi sai ita, yana koya mata gudu tun tana iya yi har ta gaji tana zaune a tsakiyar fili tana turɓune fuska. Ɗaukar ta ya saka ta a wuyan shi suka dawo cikin. Kowa yana ta mamaki. Duk da dai ba abun mamaki ba ne. Ana ta ce min wai yaya labarin Bishara's family members ɗin su, waye wa mutuwa dawo da sauransu. To, kaɗan daga cikin tarihin wannan ahali mai suna Bishara. Mubarak Yusuf Bishara shine babban ɗan ɗa a wajen Yusuf Bishara. Mubarak Bishara shine tsohon gwamnan jihar Borno, yana da mata guda uku. Matar shi ta farko ita ce Hajiya Badiya, sun yi auren soyayya da ita duk da lokacin mata biyu zai aura saboda yana soyayya da Hajiya Hamdiya, to sai aka fara auren shi da Hajiya Badiya. Bayan kamar wata 3 kuma ya auro Hajiya Hamdiya. Tsakanin Hajiya Badiya wato Hajiya Babba da Hajiya Hamdiya Ammi akwai kyakkyawar fahimtar juna. Suna zaman lafiya sosai, kusan a tare suka samu ciki, sai dai Hajiya Babba ce ta fara haihuwa. Ta haifi ‘yarta mace aka sa mata suna Sakina. Bayan wata ɗaya Ammi ta haifi ‘yarta ita ma mace, sunanta Samira. Tare suka taso, yaran suna son junansu sosai saboda ganin yadda iyayen suke zaman lafiya. Bayan shekaru 3 Hajiya Babba ta sake samun ciki, ta haifi ɗa namiji aka saka mishi suna Abbas. Tana cikin renon Abbas ciki ya bullo, tana ji tana gani ta yi ciki da goyo. Wata 9 ta sake haihuwa, ta haifi ɗanta namiji, shi ma aka saka mishi suna Ahmad. Tsakanin Abbas da Ahmad baya wuce shekara. Ana haka Abbi ya sake aure, ya auri Hajiya Karima. Tun daga nan ne ma kuma zaman lafiyan gidan ya fara karanci saboda Hajiya Karima ta tsani a zauna lafiya, kuma a hakan ma Ammi da Hajiya Babba ba sa biye mata. Hajiya Karima ita ta haifi ɗanta namiji aka saka mishi suna Hafiz. Shekara 1.5 ne tsakaninsu da Abbas da Ahmad. Har zuwa wannan lokacin Ammi bata sake samun wani ciki ba saboda dama planning take yi domin dai karatun da take yi ba ta so ta samu ciki ya katse mata karatunta. Su Abbas na da shekaru 4 kwatsam sai ga ciki ya bayyana a jikin Ammi. Tunda ta fahimci tana da ciki ta fara ƙoƙarin ganin ta zubar da shi ba tare da kowa ya san akwai wannan ciki a tare da ita ba. Duk wani nau'in maganin zubar da ciki Ammi sai da ta yi amfani da shi, amma fa ciki ya ƙi fita. Yana zaune daram dam dam, hakan ya sa ta tsani cikin kamar ranar mutuwarta. Yanke shawara ta yi domin zuwa asibiti a flushing ɗin cikin nata. Kawai nan doctor ɗin da ta je wajen shi ta faɗa mishi abin da za a mata. Shi kuma ya kira Abbi ya sanar da shi abin da take shirin aikatawa. Sosai ran Abin ya ɓaci. Ya zo asibiti ya same ta a lokacin, ya ɗauke ta suka koma gida. Nasiya ya yi mata akan abin da take son aikatawa, amma ta rufe idanuwa ta nuna mishi ita ba ta son wannan ciki saboda karatunta ya fiye mata shi. Hatta Hajiya Babba babu irin shawaran da bata ba ma Ammi ba, amma haka take sauraron su. Hakan kuwa ya jawo musu babban saɓani ita da Abbi, wanda har ya kusa jawo sanadiyan aurenta, wanda sai da ya kai manya sun shiga tsakani, sun shiga cikin lamarin. Cikin wannan matakin da ake ciki, Ismail Yusuf Bishara Abbu wato ƙanin Agun Abbi ya aure Hajiya Huraira. Ammi babu yanda ta iya domin dai manya sun yi magana ba don taso ba, haka ta reni wannan cikin, amma in ta kalle shi kamar ta saka wuƙa ta tsaga cikin ta fito da shi ya bar cikin jikinta, haka take ji. Ranar da ta haife shi juyin duniya an yi mata, ta ƙi bawa wannan jaririn nata nono.
Ɓacin rai da takaici ne yasa Abin ya saki Ammi saki ɗaya. Hakan ne yasa ta natsu. Bata tafi ko ina ba, tana gidan saboda jegon da take. Hajiya Babba ce ta samu ta shawo kanta, da ƙyar dai ta fara shayar da shi. Ranar suna yaro ya ci suna Tajuddin. Nan ma da ƙyar da suɗin goshi Ammi ta yi hoto da shi a ranar suna. Haka Ammi ta dinga nuna wa yaron nan tsana da kuma halin ko in kula, in yana kuka ko kaɗan bata damuwa da ɗaukan shi. Tajuddin na da wata 3 Hajiya Karima ta sake haihuwa, ta haifi yara 'yan biyu maza, wato Salim da Sahil. Bata jima da haihuwa ba Hajiya Huraira ta haifi ɗanta namiji, ita ma aka saka mishi suna Sudais. Duk babu rana a tsakankanin su mai tsawo. Hajiya Karima ganin Ammin bata wani damuwa da Tajuddin ba yasa ta ɗauke shi ta ci gaba da renon su tare shi da su Salim da Sahil. Nan ne ta samu daman cusawa yaron ƙiyayya. Tun yana ƙarami kullum sai ta faɗa mishi yadda aka sha fama da Ammi kafin nan ta yadda ta haife shi, har ya zama wa Tajuddin kamar karatu, kullum sai ta maimaita mishi domin so take yi maganar ya samu guri ya zauna dam a cikin zuciyar shi. Ai kuwa alhamdulillah magana ta samu wuri. To duka duka dai anan wurin zamu dakata, kamun nan mu dawo mu ci gaba da labarin a littafi na 8. Wannan littafi na 7 ya tsaya anan.